أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 3 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1439, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan uku shekarar miladiya ta 2018. A wannan darasi, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 85 cikin wannan littafi, inda za mu tashi a cikin fasali na bakwai fi azkari dukhulil manzil, wato wanda yake magana akan zikirin shiga gida. Yace fi Sahih Muslim an Jabirin قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه، قال الشيطان: لا مبيت لكم ولا عشاء. وإذا دخل فلم يذكر الله تعالى عند دخوله، قال الشيطان: أدركتم المبيت. فإن لم يذكر الله عند طعامه، قال: أدركتم المبيت والعشاء. A wani hadisi, kamar yadda ya ce ya zo cikin Sahih Muslim, daga Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum zai shiga gidansa, fa zakara Allah ta'ala inda dukhulihi, sai ambaci Allah lokacin shigarsa, wa inda ta'amihi, da lokacin cin abincinsa, qala shaytan, sai shaydan ya ce: la mabita lakum wala asha, ba ku samu gurin kwana ba, ba kuma ku samu abincin dare ba. Wa idza dakhala, idan kuma ya shiga, falam yadhkurillaha ta'ala inda dukhulihi, amma bai ambaci Allah ta'ala lokacin shigarsa ba, qala shaytan, sai shaytan ya ce: adraktumul mabit, kun samu gurin kwana. Fa in lam yadhkurillaha inda ta'amihi, idan bai ambaci Allah ba lokacin da zai ci abincinsa, qala, sai shaytan ya ce: adraktumul mabita wal asha, kun samu gurin kwana, kun samu abincin dare. A wani hadisi, kamar da kuka gani, hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Muslim, wanda Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sanar da al'ummarsa irin yadda wato shaidan yake wato gauraye da mu, wacce shaidanu suke gauraye da sauran da mutane, suna ga shigarsu da fitarsu, suna gan su lokacin da za su ci abinci, lokacin da za su sha abin sha, ko za su kwanta. Duk a gaban shaidanu ake yi. Mu ne ba ma ganin su, ba mu san me suke ciki ba, amma duk su suna ganin faɗi tashinmu, suna ganin ka sanda ka fito daga gida da sanda ka koma gida. Sannan ba za su ƙyale ka ba, koyaushe suna tare da kai domin su samu wata dama da za su halaka mutum, su cutar da shi ko a addininsa ko a jikinsa ko a dukiyarsa, su cutar da shi a jikinsa, a addininsa, su jefa masa wasuwasi da shubha da sha'awa don ya karkace, ko su cutar da shi a gangar jikinsa, su shafe shi da wata cuta, ko kuma su cutar da shi a dukiyarsa, su yi sanadiyar da zai wato dukiyarsa za ta salwanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana cewa babu abin da zai zama mana kariya Daga wannan sharri da kaidi da makirci na shaidanu sai ambatan Allah. Ambatan Allah shi kadai ne zai zama mana kariya, zai zama mana garkuwa daga makircin shaidanu. To daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, akwai abin da mutum ya kamata ya yi lokacin da ya zo shiga gida, kamar yadda wancan satin muka yi magana akan fita daga gida da abin da mutum zai faɗa ya kare kansa daga shaidanu na mutane da aljanu. To haka nan in zai dawo gida, akwai abin da ya kamata ya faɗa lokacin da zai shiga gidansa. Wannan shine bambancin musulmi wanda ya san Allah yake ganin girman Allah da wanda ba musulmi ba, ko kuma musulmin da bai san Allah ba. Musulmin da ya san Allah har ko da yaushe Ubangiji subhanahu wataala yana cikin zuciyarsa, yana ransa, yana kan harshensa. Ko da yaushe yana tuno Ubangiji subhanahu wataala, yana halarto shi. Don haka dukkan al'amuransa yana kawo sunan Allah subhanahu wataala a ciki. To wannan ba ƙaramar garkuwa yake samu ba da tsaro da kariya daga Allah subhanahu wataala daga shaidanu waɗanda yake gani da waɗanda baya gani. Ba haka lokacin da mutum ya zo shiga gidansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ce to shaidan zai rako shi, in daga kasuwa yake zai biyo shi daga can, in daga ofis yake, in daga gurin aiki yake, ko daga ina yake, tare za su taho. Tinkis tinkis sai sun zo za a shiga gida. To a nan ne ko dai ya yi masa birki a nan ko su shiga tare. Me zai yi masa birki shine ambaci sunan Allah. Ya ambaci sunan Allah, ya ce bismillah lokacin da zai shiga, sannan ya sallama ga mutanen gida. To shikenan, tun daga lokacin ya yi wa shaidan birki, shaidan ba zai iya karawa gaba ba. Annabi ya ce idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutum ya shiga gidansa, wanda ya ƙunshi gidansa da ya mallaka da gidansa na haya da yake haya, ko masaukin da aka aje shi. Kar ka ɗauka an ce gidansa ka ɗauka izafa ce ta tamlik, ka ce wani ana maganar mutumin da ya mallaki gida, ni ba gidana ba ne, gidan haya ne. Da gidan haya da gidan da ka mallaka duk ya shiga cikin baitahu. Banda ma wannan,
wanda yake shago,
har wanda yake shago, shi ma gidansa ne. Saboda ka zo za ka shiga shagonka, kai ma akwai buƙatar ka faɗi haka, tunda shagon nan naka aina ne wurin kwananka. Saboda kana da shimfiɗa a ciki, watakila ma wani da rusho ɗinsa da ɗan buhun, ƙaramin buhun shinkafarsa a ji, kaga gidansa ne. Saboda haka aka ce baitahu duk ya ƙunshi gurin da mutum yake kwana, gurin da shine makwancinsa. Ko da tafiya kai aka kai ka guest house, to nan in kada gidanka ne, ya shigo cikin wannan umumi na idza dakhala ar-rajulu baitahu. Saboda anan ne wurin makwancinsa yake, anan za a kawo masa abinci ya ci. Saboda haka abinda ake gudu ya kai ya faru zai iya faruwa anan. Saboda haka dace idza dakhala ar-rajulu, kuma ar-rajulu anan la mafhuma lahu, kakka ce banda mace. An ambaci namiji da shine yake zirga zirga, shine koyaushe yake fita ya dawo, ya fita ya dawo, ya fita ya dawo. Amma mata al-aslu fihinna al-qarar fil buyut wa qarna fi buyutikunna. Asali ga ya mace shine ta zauna a gida, sai idan da wata larura da za ta fita ita, babu laifi ta fita saboda wannan buƙatar, amma ba kamar namiji ba. Saka an ambaci namiji saboda wannan, kuma ambaci namiji saboda taglib, fadar namiji anan an-nisa'u kamar yadda annabi ya ce shaqa'iqur rijal ay fil ahkam. Duk wani hukunce hukunce na musulunci ko da namiji aka faɗa, to mace ma shaƙiƙiyarsa ce, haka ta shiga ciki sai idan nassi ne ya togace ta. Don haka da namiji da mace dukkaninsu sun yi tarayya anan. Ce fa zakara Allah ta'ala inda dukhulihi, ya ambaci Allah lokacin da ya zo shiga, ya ce bismillah lokacin da zai shiga. Wa inda ta'amihi, ko bayan ya shiga an kawo masa abinci zai ci, nan ma ya ambaci Allah. To yayin da ya zo shiga ya ambaci Allah, qala shaitan, sai shaidan Anan shaidan al-alif wal lam anan lil jins ce wa laysa lil ahd. Ba ana nufin iblis ba, ana nufin shaidani wanda zai iya zama kowane irin shaidan. Illa iyaka dai anan kamar yadda hadisin yake nuna mana, kamar akwai wasu da yake jagoranta, akwai mabiyansa, yaransa da suke bin sa, amma shine jagaba, shine mai bada umarni, shine mai hani. Saboda haka idan aka zo ya ambaci sunan Allah, to wannan shaidan wanda shine shugaba, qala ay li atba'ihi wa a'wanihi, sai ga wa mabiyansa waɗanda suka rako shi, wanda tare za a yi aikin tare, to sai ce da su la mabita lakum wala asha, koma ba ku da gurin kwana anan, ba kuma ku da abincin dare. An faɗa asha saboda galibi wanda ya fita harkar kasuwanci sai kusan yamma yake dawowa, saboda abincin dare shine a gabansa, ba abincin rana ba. To shi yasa aka ambaci al'asha. Wannan shine galibi dangane da fitar maza, ko sun fita aiki ko sun fita kasuwa, sautari ba su dawowa gida sai da yamma. To wani lokacin abincin dare za su jira, daman sun ci na rana, shi yasa aka ambaci. Amma ba wai ana nufin idan da azahar ne ba to anan za su iya samun abinci, a'a, duka kowane abinci ya shiga ciki, amma an ambaci na dare saboda yawanci shine aka fi samun irin wannan. Ce la mabita lakum wala asha, ba ku da gurin kwana, ba kuma ku da abincin dare. Wannan ya nuna cewa shaidanu suna ci, aljanu suna ci su sha, kamar yadda muke ci mu sha, suna ci suna sha, suna auratayya, suna hayayyafa. Wannan shi ya bambance su da mala'iku. Wato daga cikin bambance-bambancen su akwai wannan. Mala'ika bayan bambancin su na sinadarin da aka halicci kowace halitta daga ciki, waɗancan an halicce su daga haske, waɗannan kuma an halicce su daga wuta. To bayan haka mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa auratayya, ba sa hayayyafa. Amma aljani yana ci yana sha, suna auratayya a junansu, suna hayayyafa. Allah subhanahu wataala ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Yanzu za ku riƙe su, shi za ku riƙi shaidan da zurriyarsa. Zurriyarsa su ne ‘ya'yansa da jikokinsa da waɗanda suka biyo ta tsatsansa, kamar yadda Annabi Adam yake da zurriya. Ara'aita hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Kamar yadda mu zurriya ce ta Annabi Adam, to haka nan sauran aljanu dukkan su zurriya ce ta Iblis. Sauraka su ma suna auratayya a junansu, suna hayayyafa. Ba gaskiya bane a ce wani aljani ya auri wata mace, wannan ba gaskiya bane. Ko da wasu suna faɗar haka, ba gaskiya suke faɗa ba, saboda jinsin ba ɗaya bane. Wannan jinsin ƙasa ne, wannan kuma jinsin wuta ne. Ya za a yi su yi zamantakewa auratayya har a ce wai ta abin aljani ne ya aure ta? Kuma idan har aka yarda da cewa aljani yana auren mace, jinsin mace ta ɗan adam, to sai a yi ta samun fasadi a bayan ƙasa. Shikenan mace sai ta zo da ciki, idan aka tsatsaye ta ta ce aljani ne aure ta. To kai ina za ka nemo wani aljani bare har kai masa hukunci cewa da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Shikenan sai a fake, tunda ka yadda suna auren su, me yasa za ka karyata ta? Sai ta yi ta wani fisge-fisge a gabanka, yawa ta ce aljani take aure, shine ma yanzu ya zo. To kaga kai kanka sai ka firgita, ka ji cewa za ka taɓa matar aljani, ko matar soja aka ce ka taɓa kana jin tsoro, bare ba ta aljani. To saboda haka wannan ba gaskiya ba ne. Allah subhanahu wata'ala cewa yi wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, cewa min anfusikum ay min jinsikum. Allah ya halitta muku mata daga jinsinku, ba daga wani jinsi ba, aljani ba jinsinku bane. Haka wa khalaqa minha zawjaha, ce ya halicci matarsa daga gare shi, mata daga jinsinsa.
Saboda ka cewar namiji abin aljani zai auri mace ko mace aljana za ta auri wani namiji, wannan ba gaskiya ba ne. Akwai waswasi da zai shiga zuciyar wasu su yi zaton haka. Saboda suna ci suna sha. Lokacin da aljannun Nasibin, wasu aljanu da suke zaune a Nasibin cikin ƙasar Syria, cikin Sham, suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara, suka kuma musulunta, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran. Lokacin da suka zo suka musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama guzuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna da kowane ƙashi da aka ambaci sunan Allah, aka ambaci sunan Allah a kansa, lakum kullu azmin zukira alaihi ismullah yakunu lakum awfara lahman aw tajidunahu awfara ma yakunu lahman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ƙashi da aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka dabbar, aka ambaci sunan Allah wajen yankanta, to ƙashin da aka ci aka jefar, to idan kuka ɗauka za ku da tsoka, abincinku ne. Haka nan wa min kulli ba'ratin alafun lidawabikum, kowane kashin dabba kuma abincin dabbobinku ne. Saboda haka dukkan wani kashi da za mu ci muyar, to abinci ne ga aljanu. Illa iyaka Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda wani hadisi na Ibn Mas'ud ya nuna, an halatta wa muminan cikinsu cin kashin da aka ambaci sunan Allah a kansa, banda dabbar da aka matse ta ko aka yanka ta ba ta hanyar musulunci ba, wannan muminan su an haramta musu. Ce lakum min kullu azmin zukira smullahi alai, kowane kashi da aka ambaci sunan Allah shi aka halatta musu. Haka nan kullu rauthin wa raje, kashin dabbobi shi ma abincinsu ne kuma abincin dabbobinsu ne. Sauraka wannan ya nuna su ma suna ci, su ma suna sha, kamar yadda ɗan adam yake ci ya sha. To shaiɗanun cikinsu, wato shaiɗanun cikin aljanu, sukan ribaci wannan dama su auka wa ɗan adam su yi tarayya da shi a cikin abincinsa yayin da ya bai ambaci sunan Allah a kai ba. Ya ce fa zakara Allah ta'ala inda dukhulihi wa inda ta'amihi, a wajen cin abincinsa, qala shaytan la mabita lakum wala asha. Idan ya ambaci sunan Allah su ce to ba ku da wurin kwana, ba ku da abinci. Fa idza dakhala falam yadhkur Allah inda dukhulihi fa in qala shaytan adraktum al-mabit. In ya zo shiga bai ambaci sunan Allah ba, sai shaidan ya ce to kun samu gurin kwana. Kawai sai sanar da sauran duk su biyo, duk su duro cikin wannan gida. To kuma a zaman su na cikin wannan gida ba a san irin ta'adin da za su yi ba. Za su zo su samu waɗanda daman suna cikin gida. Domin wannan hadisin yana nuna na waje idan ka ambaci sunan Allah ba zai shigo ba. To wanda yake ciki fa, shi fita zai yi ko zai ci gaba da zama? Da wani ana maganar wanda yake waje. To kuma ai ba za a rasa wani a ciki ba ko wasu a ciki. Na waje dai ba su shigo ba. Ba ka ambaci sunan Allah shikenan ka rufe masu ƙofa. To amma akwai wasu a ciki. To su in ka ambaci sunan Allah ka shigo waje za su yi ko ka a'a? Su suna ciki, hadisin bai nuna su fito ba. Saboda haka sai kai sauran azkar da ake yi lokacin kwanciya, lokacin abin nan, to anan ne kuma zaka samu shi ma wannan da zai shigo, shi ma wannan da zai shigo in ka kwanta ka zo kai azkar ɗin kwanciya zaka rabu da shi. To amma idan baka yi ba, to shikenan ka an samu ƙari ga na ciki a da suna nan, ga kuma wasu shaidan ya taho da wata zuga an danna gidanka. Kaga sai abin da hali yayi. Ce fa in lam yadhkurillaha inda ta'amihi qala adraktum al-mabita wal asha. Idan bai ambaci sunan Allah ba lokacin da yazo cin abinci, sai ya ce kun samu abinci, kun samu gurin kwana, kun samu abinci, abincin dare. Haka dukkan wani Wanda ya zo cin abinci ko ya zo shan wani abu ba tare da ya ambaci Allah ba, to shaidan zai yi tarayya da shi, kamar yadda Allah ce wa sharikhum fil amwali wal aulad, kayi tarayya da su a cikin dukiyoyinsu. Fadarsa kayi tarayya da su a cikin dukiyoyinsu ya ƙunshi abincinka da kake ci da abin shan, duk dukiyarka ce. To shaidan zai iya tarayya da kai yayin da baka ambaci sunan Allah ba. A hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani mutum an ba shi abin sha ya sha a tsaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a turidu an yashraba ma'aka hadha al-hir, kana so ku sha tare da wannan magen? Qala la, ce a'a. Annabi ya ce, faqad shariba ma'aka man huwa sharrun min zaka shaytan, kun sha tare da wanda ya fi shi sharri, shine shaytan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci, kamar da cikin hadisin Huzaifa, Annabi yana cin abinci sai ga wata yarinya ta taho a guje, ya karamar yarinya ce, kamar ana tunkuɗo ta za ta jefa hannunta cikin abincin, sai Annabi ya riƙe hannunta. Sai can kuma ga wani ba ƙauye shi ma ya zo garma garma haka, shi ma zai jefa hannunsa, Annabi ya riƙe hannunsa. Annabi ya ce shaidan ne ya tunkuɗo su, shi ya turo su domin su saka hannu ba bismillah, shi ma ya sa nashi. Ya ce a yanzu haka ina riƙe da hannunsu su bi da nashi. Wato sanda suka kawo hannu shi ma ya kawo nashi. Yarinya ta zo bai ci nasara ba, ya kuma turo wani ba ƙauye, shi ma ya zo, Annabi ya riƙe. To shine ya ce yanzu haka a hannun nan nawa akwai hannunsu su bi da hannunsa. Saboda ya san idan ba a yi waɗannan ba su yi bismillah ba, abinci ne aka kawo za ku ci ko uku, mutum biyu sun yi bismillah, na ukun bai yi ba, to ya jawo muku shaidan. Saboda haka ya ja muku shaidan. Za ka kowa ya kamata ya bismillah, kowa da zai ci ya kamata ya bismillah. Shi yasa Annabi ya hana wannan yarinyar karama ta jefa hannunta, saboda da ta jefa hannunta to ta buɗe shaidan ƙofa. Haka ne ya hana wannan ba kauyen jefa hannunsa, shi ma da ya jefa to da ya buɗe shaidan ƙofa, shikenan tare za a ci da shi. Wasu malaman sun ce zai ci, wasu kuma sun ce a'a, cin da ake nufi, tarayyar da ake nufi, zai lalata albarkar da take cikin abincin, zai sanya gubarsa ta shaidanu. Saboda haka mutum zai ci, ƙarshe wasu abubuwa na wasu wasi na wasu abu da su shiga jikinsa, ya sanya masa guba su irin tasu ta shaidanu. Shi yasa ake son a ambaci sunan Allah lokacin da aka zo cin abinci, kamar yadda zai zo a nan gaba, ina jin fasali na 40 za a yi magana akan abin da ake faɗa lokacin da aka zo cin abinci. Za mu yi magana insha Allah, in Allah ya bar mu da rai da lafiya har zuwa wannan lokaci, za mu yi cikakken magana akan ladubba da suke tattare da ambatan sunan Allah lokacin da aka zo cin abinci. To kaga wannan shi yake nuna mana cewa wanda ya zo shiga gida ana buƙatar shi ya ambaci sunan Allah. Idan ya zo rufewa, wasu malamai sun ce in ya zo rufewa gidansa ya ambaci sunan Allah, to wannan zai iya zama sanadiyar korar na ciki. Yayin da yake rufewa yake ambatan sunan Allah, to wannan zai sa na ciki su fita. Wa fi sunan Abi Dawud an Abi Malik al-Ash'ari qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza walaja ar-rajulu baytahu falyaqul Allahumma inni as'aluka khayra al-mawlij wa khayra al-makhraj, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna, thumma liyasallim ala ahlihi. Ya zo a cikin sunan Abi Dawud hadisin Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace idza walaja ar-rajulu baytahu, idan mutum ya shiga ya zo shiga gidansa, falyaqul yace Allahumma inni as'aluka khairal mawlij, ya Allah ina roƙonka mafi alkhairin mashiga, wa khairal makhraj, da mafi alkhairin mafita, bismillahi walajna, da sunan Allah muka shiga, wa bismillahi kharajna, kuma da sunan Allah muka fita, Wa ala rabbina tawakkal, wa ala Allah rabbina tawakkalna, kuma ga Allah ubangijinmu kaɗai muka dogara. Thumma liyusallim ala ahlihi, sannan yayi wa iyalansa sallama. Wani hadisi Abu Dawud ya ruwaito shi da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir da Musnad ash-Shamiyyin, hadisin Shuraih ibn Ubaid daga Abi Malik al-Ash'ari. Wani hadisi yana da rauni a sanadinsa saboda shi Shuraih ibn Ubaid wanda shi ya ruwaito hadisin daga Abu Malik bai riske shi ba, saboda haka akwai gibi cikin salsalarsa tsakanin Shuraih shine tabi'in hadisin da Abu Malik al-Ash'ari wanda shine sahabin hadisin. Saboda haka wani hadisi ne wanda yake da inqita. Kuma Abu Malik al-Ash'ari ya jima da rasuwa, qadimul wafat, wato rasuwarsa ta gabata sosai akan rasuwar shi Abu Malik al-Ash'ari. Akwai tazara domin Abu Malik al-Ash'ari ya rasu a shekarar da aka yi annoba suke ta'unu Amwas, zamanin Sayyidina Umar, shekara ta 18 bayan hijira. Saboda ya mutu a cikin wannan annobar da aka yi a Sham, a nan ya rasu. Yayin da shi wanda aka ce ya ruwaito hadisin daga wajensa Ubaid ibn Shuraih bai rasu ba, wato sai bayan shekara 100 da wani abu. Saboda haka kaga akwai tazarar wajen shekara 80 da wani abu a tsakaninsu, rasuwar wannan da rasuwar wannan. Don haka irin wannan zai wahala a ce ya ji wani abu daga wajensa kai tsaye. A cikin waɗanda ma bai riska ba, shi Ubaid ibn Shuraih bai riski Sa'ad ibn Abi Waqqas ba, tare da cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu hijira tana da shekara 55, amma bai riske shi ba. To kaga wanda ya kai hijira shekara 55 bai iya riskarsa ba, ya zai riski wanda ya rasu tun shekara tana da 18? Kaga bai riski Abu Dharr al-Ghifari ba, wanda Abu Dharr al-Ghifari ya rasu shekara ta nawa? 32 bayan hijira. Kusan lokaci ɗaya suka mutu da Abdullahi dan Mas'ud. Saboda haka wani hadisi ne wanda yake mai rauni, saboda haka baya daga cikin abinda mutum zai dogara da shi wajen, amma dai hadisin da ya gabata hadisi ne sahihi kuma ya wadatar. Saboda haka ka ce bismillah lokacin da ka zo shiga ya wadatar, illa iyaka sallama kuma wannan daman abu ne sananne cewa duk sanda zaka shiga gida ko ka zo ka iske mutane to kai musu sallama kamar yadda za mu yi bayani. Wa fi Tirmidhi an Anas qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bunayya idza dakhalta ala ahlika fasallim yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika. Qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi kamar yadda yace yana cikin Jami'u Tirmidhi wanda aka ruwaito shi daga Anas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun ya bunai, ya kai dan dana, idza dakhalta ala ahlika fasallim, idan ka shiga wajen iyalanka to kai musu sallama, yakun barakatan alayka wa ala ahli baitika, wannan sallama za ta zame maka albarka da kai da iyalan gidanka. Yace qala Tirmidhi, Tirmidhi yace hadithun hasanun sahih, hadisi ne hasan sahih. Abinda yake yawancin nusakh na Tirmidhi kamar da Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yake faɗa a cikin Nata'ijul Afkar cewa abinda ya zo a cikin nusakh kwafi-kwafi na Tirmidhi shine cewa hasanun gharib, ba hasanun sahih ba, hasanun gharib. Yace wannan hasanun sahih, wannan hasanun gharib shine yazo hatta a cikin nuskar Abu Ali Sadafi. Hasanun sahih ya zo a cikin nuskar Karukhi, shi kadai ne ya zo da hasanun sahih, wanda ita ce Nawawi ya dogara da ita a cikin al-Azkar, sai ya nakalto wannan ibara, ya nakalto wannan jumla kamar yadda take a cikin nuskar Karukhi. Kuma Ibn Taymiyyah shi ma da ya zo a cikin littafinsa Al-Kalimut Tayyib ya ɗauko shi kamar yadda ya ganshi a cikin Al-Azkar. Shi ma Ibn al-Qayyim ya ɗauko shi kamar yadda ya ganshi a cikin Al-Kalimut Tayyib. Amma abin da yafi inganci an-nusakh al-mu'tamada, kwafi kwafi na Tirmizi wanda su ne abin dogaro, shine hasanun gharib, kuma da wahala ce hasanun sahih, saboda sanadinsa akwai, a cikin sanadinsa akwai Ali ibn Zaid ibn Jud'an, akwai Ali ibn Zaid ibn Jud'an a cikin salsalar sanadin. Ibn Hajar yake cewa in kana saduqan fa innahu sayyi'ul hifz, koda kuwa ta fuskar adala mutum ne mai adalci amintacce, sai dai kuma ta fuskar kiyayewarsa ga ilimi yana da rauni. Saboda haka yana da wahala da irin wannan rauni Tirmidhi ya ce da shi hasanun sahih. Saboda haka zai iya ce masa hasan wataƙila ko saboda wasu wani la'akari daban, amma ba sahih ba. A wannan hadisi kamar da kuka gani magana yake akan mutumin da zai shiga gida ya yi sallama, kuma sallaman nan za ta zama masa albarka. Wannan abinda wannan hadisin ya faɗa, ayar Alkur'ani ta faɗa: wa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ce idan za ku shiga gida, gidaddaji, to ku yi sallama ga kawunanku. Fasallimu ala anfusikum, ku yi wa kawunanku sallama, ana nufin ku yi wa junanku sallama, kamar yadda Allah yake cewa la talmizu anfusakum, ay la yalmizu ba'dukum ba'dan, kar ku riƙa yi wa junanku zunde. Ce fasallimu ala anfusikum, ku yi wa junanku sallama, tahiyatan min indillah, wannan sallama gaisuwa ce daga Allah, mubarakatan, kuma take tare da albarka, tayyiba, kuma daddada, cike da amfani. Saboda haka mutumin da zai shiga gida yana da kyau ya yi sallama, ko da kuwa babu kowa, to yi wa kansa sallama, assalamu alaina, cewa ala salamu alaina wa ala ibadillahi salihin. So aka yi wa kansa sallama. To idan kuma da wasu, to lalle musu sallama. Wannan yana daga cikin abinda yake ladubban shiga gida, mutum ya yi sallama ga iyalansa. Wannan sallama abu ne mai albarka. Wannan su ne abinda wannan hadisin shine wanda inganta, hadisin Jabir ibn Abdullah shine hadisin da ya inganta a wajen shiga gida. Abinda mutum zai yi shine ya ambaci sunan Allah lokacin da ya zo shiga. Sai alfaslu thamin fi azkari dukhulil masjid wal khuruj min. Fasali na takwas da zai yi magana akan zikirran shiga masallaci da kuma na fita daga masallaci. Yace fi Sahih Muslim an Abi Humayd aw Abi Usayd قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فليسلم على النبي صلى الله عليه وسلم وليقل: اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج فليقل: اللهم إني أسألك من فضلك. Ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abi Humaid ko kuma daga Abi Usaid. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dakhala ahadukum almasjid, idan ɗayan ku ya zo shiga masallaci, falyusallim ala annabi sallallahu alaihi wasallam, to yi wa annabi sallama, wal yaqul, kuma ya ce, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika, ya Allah ka buɗe min ƙofofin rahmarka. Wa idza kharaja, idan ya zo fita, falyaqul, ya ce, Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Allah ni ina roƙonka falalarka. Wani hadisi kamar yadda ya ce Imam Muslim shi ya ruwaito shi, don haka hadisi ne tabbatacce. Amma a nan ya kawo wata ziyada, ya kawo wani ƙari a cikin lafazin hadisin wanda babu shi a Sahih Muslim, da ya ce idza dakhala ahadukum almasjid falyusallim ala annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai zo a cikin Sahih Muslim ba. Wannan ƙarin ya zo ne kawai a cikin Sunan Abi Dawud da kuma Sunan Ibn Majah da Sunan al-Kubra na Baihaqi da Ibn Hibban, sai Ibn Hibban, da kuma Mustakhraj na Abi Awana. Waɗannan su suka kawo shi da wannan ziyadar, amma Muslim bai ambace shi da wannan ƙarin ba. Saboda haka kuskure ne jingina shi tare da wannan ƙarin Zuwa ga Muslim, saboda Muslim bai kashi da wannan ƙarin ba, saboda hadisin yana da hanyoyi daban-daban. Wannan hanya ba ta zo da wannan ƙari ba. Hanyar Umara ibn Ghaziya ita ce ta zo da ƙarin sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A ruwayar Abu Awana ya ambaci sallama wajen shiga da kuma sallama wajen fita, ya faɗe ta a duka gurin biyun. A sallama wajen shiga, wannan wasu da yawa daga cikin malamai sun inganta wannan ziyadar, cewa wannan ƙarin ya inganta, duk da cewa baya cikin Sahih Muslim, amma ya inganta saboda hanyoyin da suka zo da shi suna da inganci. Wannan shine abin da Al-Baihaqi ya yi ishara zuwa gare shi, ya ce wa ziyadatu taslim mahfuza. Ruwaya da ta zo da ƙara sallama, yake cewa ruwaya ce wacce take tabbatacciya, ingantacciya, duk cewa wasu suna mata hukunci da cewa shazza ce, saboda galibin waɗanda suka ruwaito hadisin babu ambatanta. To amma dai magana insha Allah mafi inganci cewa ziyadar ta tabbata a cikin wasu hanyoyi, sai dai ba a hanyar da Muslim ya ruwaito hadisin ba, ko kuma ba ruwayar Muslim ba. Ruwayar Abu Dawud da ruwayar Ibn Majah, duk wannan sun zo da ƙarin falyusallim. Saboda ka tantance wannan yana da kyau, maimakon a jingina abin da malamai ma suna saɓani akan tabbatarsa. Ce idza dakhala ahadukum almasjida, idan ɗayan ku ya shiga masallaci, ya zo shiga masallaci, falyusallim ala annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya fara da yawa Annabi sallama. Sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine assalamu ala annabi, assalamu ala annabi, ko assalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin malamai sun ce sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙunshi har da salati. Akwai ruwaya da ta zo da salati, amma ruwayoyin ba su inganta ba. Duk ruwaya da ta ambaci salati, wasu malaman sun inganta ta, amma alal haƙiƙa ruwaya ce shazza, ba tabbata ba. Wasu malaman sun ce sallama ta ƙunshi salati, tare aka yi umarni da su, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka zai yi sallallahu alaihi wa sallam ko Allahumma salli ala nabiyyina wa alihi wa sallam, ya ambaci salatin da sallamar gaba ɗaya. Su malamai suka ce zai fara ambatan sallama ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine yayi sanadiyar ya gane shiriya, ya gane musulunci, kuma duk wata ni'imar da zai samu ƙarƙashin wannan addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sababi. Don haka ya fara gaishe shi da ya masa addu'a da ya masa jinjina, musamman ma yanzu gashi zai shiga masallaci, zai wata ibada wacce ita ce mafi girman ibada bayan su tauhidi. Saboda haka cikin wannan ibada kuma abubuwa ne zai samu masu yawan gaske, da zai gana da ubangijinsa. To ya tuno Annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin shigarsa, ya yi masa gaisuwa da jinjina kafin ya shiga, domin shine sanadiyar zuwansa wannan guri. Ba dan a wato rahamar Ubangiji ba, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan shiriyar, ba lalle ne ya san ma muhimmancin masallacin ba, haka gan shi ya zo zai shiga cikin sa. Sannan ya ce Allahumma ftah li abwaab rahmatik, ya Allah ka buɗe min kofofin rahamarka. Rahamar Allah subhanahu wata'ala ita ce abin da bawa yake ƙoƙarin ya samu yayin da yake ibada, yana so ya samu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, da mafi girman rahamarsa shine masa gafara daga zunubansa, ya shigar da shi aljanna. To yayin da mutum ya shigo masallaci, guri ne da zai ibada, zai yi sallah, zai yi karatun Alkur'ani, zai ambaci Allah. Hatta zamansa a masallaci yana jiran wata sallar a cikin sallah yake. Saboda ka kofofin rahama ne da yawa a cikin wanda masallaci. Yayin da zai shigo ya yi addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe masa waɗannan ƙofofi, ya zamana ya shigo ya samu ribar abin da ake samu a cikin masallaci. Sannan idan ya zo fita, ce falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Allah ina roƙonka falalarka. Za mu ga bambanci tsakanin shiga an ce rahama, fita kuma an ce falala. So lokacin da ka zo ka shigo masallaci, gaba ɗaya zuciyarka ta koma ga Allah subhanahu wata'ala, banda tunanin lahira.
Da aljanna babu abin da zai zo zuciyarka. Saboda haka mafi girman rahama kuma da zaka samu ita ce aljanna da kake roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya sa ka dace ka same ta a sanadiyar wannan shigowa masallaci da kai. Amma lokacin da ka zo fita, to kana tunanin falalar Ubangiji, don haka watakila za ka fita ka koma shagonka, za ka koma kasuwancinka, za ka koma gurin neman abincinka, za kana tunanin falala ta Ubangiji. Wanda falala ta Ubangiji ta ƙunshi arziki mai albarka, arziki mai amfani da kake buƙata. Saboda haka wajen fita sai aka ambaci falala. Wanda falala a nan tana nufin dukiya, tana nufin abin da za ka kai cikinka, ka ciyar da iyalanka, ka yi sutura da shi, ka amfanar da wani. Haka shine falala. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Fadlan min rabbikum ana nufin rizqan. Ba ku babu laifi kuna aikin hajji ku nemi wata falala daga Ubangiji ku, ana nufin ku nemi arziki. Allah subhanahu wataala yana cewa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Menene fadlillah ana? Shine arziki. Saboda Allahumma inni as'aluka min fadlik, kana nufin arziki. Saboda arziki zaka fita nema, don haka a nan sai aka keɓance addu'ar da wannan. To wannan su ne abin da ya tabbata a wannan hadisi mutum zai faɗa lokacin shiga masallaci: Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Lokacin da ya zo fita kuma ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ruwaya ta biyu ita ce ruwaya abin nan ta Sunan Abi Dawud, an Abdullahi ibn Umar an Abdullahi ibn Amr. Wannan hadisi akwai ruwayar Abu Huraira wadda ita ruwaya ce ma'lula wacce ba tabbata ba. Ruwayar Sunan Abi Dawud an Abdullahi ibn Amr an Annabi sallallahu alaihi wasallam, karbo daga Abdullahi dan Amr daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu kana idza dakhala al-masjid, Annabi ya kasance in yazo shiga masallaci, qala, yakan ce a'udhu billahi al-azim wa biwajhi, a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytan ar-rajim. Qala fa idza qala dhalika qala ash-shaytan hufiza minni sa'ir al-yawm. A cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi dan Amr daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu kana idza dakhala almasjid, Annabi ya kasance in yazo shiga masallaci, qala, yakan ce a'udhu billahi alazim, ina neman tsari da Allah mai girma, wa bi wajhihi alkarim, da fuskar sa mai karamci, wa sultanihi alqadim, da dadaddan ikonsa, min ash-shaytanir rajim, daga shaytan la'ananne. Qala, yace fa idza qala zalika, idan mutum ya faɗi wannan, qala shaytan, sai shaytan yace hufiza minni sa'iral yau, an tsare shi daga gare ni a duk tsawon wannan yini. Wannan shi ma hadisi ne tabbatacce kamar da ya ce Abu Dawud ya ruwaito shi, Baihaqi ya ruwaito shi a cikin Ad-Da'watul Kabir. Hadisi ne hasan. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Nata'ijul Afkar ya ce hadisi ne hasan. Hakanan Nawawi a cikin Azkar ya ce isnaduhu jayyid, kuma haka yake, isnadinsa mai kyau ne. Waɗannan hadisai guda biyu, ɗaya hadisin Abu Humaid ko Abi Usaid, akwai au Abi Usaid, akwai shakka wajen wane ne mai hadisin, ko wannan ne ko wannan ne. Akwai ruwayoyin da suka zo suka ambaci ɗaya ko su ambace shi ba shakka, wato a ce an Abi Humaid wa Abi Usaid, ko kuma a faɗi ɗaya a ce an Abi Humaid ba a faɗi Abi Usaid ba. To wannan duk ruwayoyin ba su inganta ba. Abin da ya inganta shine ruwayar da shakka, waye cikin sahabban nan biyu ya ruwaito hadisin, Abu Humaid ne ko Abu Usaid ne. Da haka akwai wannan kokwantan, wannan kokwantan ba zai soki wato hadisin ba, saboda koma waye daga cikinsu sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka in Abu Humaid din ne sahabi ne, in Abu Usaid din ne ma sahabi ne. Saboda haka wannan kokonto da yake yi tsakanin ko wannan ne ko wannan ne ba zai cutar da hadisin ba, saboda sahabi kowanne ne ma daga cikinsu amintacce ne, karɓaɓɓe ne a gurin Allah subhanahu wata'ala da sauran muminai. Wannan hadisin shi ya inganta, da kuma wannan hadisin na biyu shine hadisin Abdullahi ibn Amr, shi ma shi ya inganta a wajen shiga masallaci. Akwai hadisin Abu Huraira Akwai hadisin Fatimatul Kubra, Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Fatima as-Sughra ita ta rawaito shi daga Fatimatul Kubra. Fatima as-Sughra bata riski Fatimatul Kubra. Fatimatul Kubra ta rasu bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata 6 ne. So akwai abin nan, akwai inqita'i a cikin sanadinsa. Waɗannan su biyu su suka inganta. Za mu ga a nan jika ce ta al-Husayn, jika Husaini ba isa ba. Sauraka ba za ta riski. Za mu ga bai ambaci addu'ar tafiya masallaci ba. Wasu suna kawo hadisin Ibn Abbas wanda Muslim ya ruwaito, wanda yake cewa ya kwana a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen khalarsa innarsa Maimuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare ya tashi alwala yana sallah, shi ma ya tashi ya tsaya tare da shi har ya tsaya a daman a hagunsa, Annabi ya kamo shi ya da shi damansa. To a ciki ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi basari nuran wa fi sam'i nuran, har zuwa ƙarshe. To wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi ta hanyar Quraib Maula Abdullah ibn Abbas, ta hanyar Salama ibn Kuhail an Quraib Maula Abdullah ibn Abbas an Ibn Abbas. Sannan ya fitar da shi ta hanyar Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas, ta hanyar Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas. A ruwayar Quraib gaba ɗayan ruwayoyin ya nuna cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a. A wata daga cikin ruwayoyinsa ma yake cewa ya ji shi wa huwa fi sujudihi yaqulu, ya ji shi yana addu'a a cikin sujjadarsa, sai ya faɗi wannan addu'ar. A ruwayar Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas ita ce ta zo da cewa fa'adhana al-mu'adhdhin fa kharaja wa huwa yaqulu, mai kiran sallah ya kiran sallah sai ya fita yana cewa. To sai suka ɗauki wannan gabar, sai ya fita yana cewa addu'ar tafiya masallaci ce. Allah hakika wannan ruwayar Quraib, wadda ita ce ruwayar da Imam Muslim ya gabatar kuma ya ambaci sani ɗinta da dama, ita ce ingantacciya. Wannan ruwayar cewa ya fita yana faɗa ruwaya ce shadza, kuma Quraib Maula Abdullahi ibn Abbas ya fi zama na kusa wanda ya fi kiyaye hadisan Abdullahi ibn Abbas sama da Muhammad ibn Ali ibn Abdullahi ibn Abbas, sama da jikan Abdullahi dan Abbas. Wancan maulansa ne kuma ya fi kiyaye hadisansa sama da jikan. Saboda ruwayarsa ita ce Muslim ya gabatar kuma ita ce tafi inganci sama da wannan ruwayar. Wannan ruwaya ce shazza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan a cikin sallarsa ne. Akwai ruwayar da ta zo a cikin Adabul Mufrad, ruwayar Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, wanda ta nuna cewa ya faɗe ta ne yayin da ya gama sallah. Yayin da ya gama sallah, wanda shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce to tayu yana faɗar ta wa taratan fi sujudihi wa taratan ba'da inqida'i salatihi, bayan ya gama sallah. Ya ce ya haɗa ruwayoyin duka biyu, duk da cewa kissa ɗaya ce, kissa ɗaya ce, tayu ya faɗa ɗin, tayu kuma, amma dai wanda tafi inganci wanda take cikin Sahih Muslim shine ya faɗe ta a sujjada. Kuma idan ka ɗauki ruwayar Ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair, zaka ce ya faɗe ta bayan ya gama sallah, amma dai ba addu'a ce ta tafiya masallaci ba. Saboda haka mai Hisnul Muslim ya ambace ta cikin addu'o'in tafiya masallaci dogaro da waccan ruwaya ta Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbas. Ma ruwayar gaskiya ba ingantacciya ba ce. Muslim yakan kawo ruwaya don ya nuna illata, cewa yana bin salo ne na malamai, malaman hadisi, ba lallai sai ya fito karara, amma yayin da ya gabatar maka da fuskokin da suke ingantattu, to zai iya kawo maka akasi don wa bididdiha tatamayyazu al-ashiya. To amma ba kowa zai gane ba.
Wani zai ɗauka kawai tunda Muslim ya kawo shikenan kawai ta inganta, amma ba haka ba ne. Eh, na ita a cikin sujjada yake ambatan.
Malam, wannan addu'ar ko da gurin da aka kange ne ba cikin masallaci ba mutum zai shiga Sallah wajen da ake sallah, musalla.
Kamar ya? Oh, musalla, wani ya ƙunshi musalla. To gaskiya a hadisin cewa ke idza dakhala al masjid, wal masjid laysa huwa al musalla. Akwai bambanci tsakanin al musalla da al masjid. Al masjid gurin da aka tanada domin salloli biyar, yake da limami wanda yake ratibi ko limamai ratibai. Akwai waɗanda aka sani su suke jan sallah a gurin, ana salloli biyar, wannan shine almasjid. Amma gurin da aka koda an gina shi amma ya kasance ba a salloli biyar a ciki, ko kuma a'a baya da wani tsayayye, yau wannan, gobe wancan, jibi wancan, ko irin na kan hanya ɗin nan, waɗannan su zo su yi, waɗannan su zo su yi, to wannan ba a kiran shi masjid, sai dai almusalla. To wannan ba shine hadisin ya zo a kai ba, cewa idza dakhala almasjid. Duka hadisan da muka karanta almasjid ya faɗa, saboda haka sai mu takaita akan abin da nassin hadisin ya zo da shi. Ai wanne kenan? Idza
Ya ce idza dakala ahadukum ila masjidin.
Eh, ko ma wanne ne? Ita ma wannan alif da lam din ai ba lil ahad bace, alif da lam ce lil jins, saboda haka yana nuna kowane masallaci. Amma to musalla masjid ne? A'a, to haka ne ko ma ina ka taka gidanka ma ai kana sujjada, in dai makanin lissujud ne, to ko ɗakin ka ne ma kana sujjada a ciki, ko ba ta yi, shikenan sai ka faɗa. In aka ce almasjid yansarifu zihin ila almasjid alhaqiqi, ba wai kawai makanin sujud ba. In aka ce ju'ilat li al-ardu kulluha masjidan wa tahura, shikenan duk inda ka taka ma sai kai ta kana ta tafiya, tunda duk ƙasa ma masjid ce da wannan ma'anar.
Ba tijariya ce wannan sun kawo.
A'a, ta tastami. Amma idza dakhala ahadukum almasjid haka yake, ko da an cire alif da lam din duk ma'anarsa ɗaya. Alif da lam din ba ta ahad bace, alif da lam din ta jins ce, saboda haka daidai take da idza dakhala masjidan da idza dakhala almasjid din duk ma'anarsa ɗaya. A wannan hadisi da muka karanta na Abdullahi ibn Amr yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala almasjid qala a'udhu billahi alazim wa biwajhihi alkarim. Yakan ce ina neman tsarin Allah mai girma da kuma fuskarsa mai karamci. A cikin wani akwai tabbatarwa da Allah subhanahu wataala sifar fuska daga cikin sifofin zati na Ubangiji subhanahu wataala da ahlus sunna suke tabbatar masa ba tare da kaifiya ba, ba tare da tashbih ba, ba tare da tamthil ba. Ba sa kwatanta ta da wata sifa da wata fuska daga cikin sifofin halittarsa. A yayin da aka jingina wannan sifa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to babu shakka duk wani mai hankali ya san cewa sifa ce da Ubangiji yake banta da ita, ba daidai take da ta wani mahaluki ba. Wanda zai kawo kwatanta ta da sifar mahaluki, to babu shakka sai da ya samu gurɓacewar ƙwaƙwalwa sannan wannan tashbihin ya zo. Amma wanda yake cikin nutsuwarsa, kwakwalwarsa take lafiya lau, to yana hararo kowane lokaci, yana hararo laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Dan an tabbatarwa da Allah sifa ba ana nufin cewa daidai take da sifar shi ya sani a zahiri ba. Tarayya a cikin sunaye ba ta nuna tarayya a cikin haqa'iq. Al-ishtiraku fil asma la yastalzimu ishtiraka fil haqa'iq. Haqa'iq din za su iya zama daban-daban. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa in aka shiga aljanna, ɗan aljanna za a kawo musu abinci iri-iri na aljanna, kayan marmari iri-iri wanda suka saba gani a duniya, amma ida ne kama kawai. Wa utubihi mutashabiha kullama ruziqu minha rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha. Kamanni ne kawai amma ba daidai suke ba, duk da su yi tarayya da suna amma ba ɗaya suke ba. To haka nan mun san cewa da yawa daga cikin sifofi suna tarayya, ko da sunayen gaɓoɓinmu suna tarayya da sunayen gaɓoɓi da ake kiran wasu dabbobi ko wasu ƙwari da su, amma mun san cewa akwai bambanci. In aka ce kan mutum, aka ce kan sauro, to kowa san akwai bambanci. Ba za ka ce tunda an ce kan mutum kan sauro ba to irin kan mutum ne, ko kan mutum irin kan sauro ne. Aka ce kafar sauro, aka ce kafar raƙumi, to duk dai sunan su kafa.
Amma kuma iri ɗaya ne? Ba iri ɗaya ba ne. To haka nan aka tabbatarwa da Allah sifa, jingina sifan nan zuwa ga Allah automatically ya baka cewa ba irin sifa bace ta mahaluki, sifa ce da shi ya barwa kansa sanin ya take. Amma ka yi shishigi ka kore ka ce ba a isa ba, ba za a ce Allah yana da sifa ba, ba za a ce Allah yana da fuska ba, ko ya ce yana da ita mu ba za mu yarda mu tabbatar masa ba. A antum a'lamu amillah? Ko kuka fi Allah sani ne? Allah ya fi sanin kansa da kansa, kuma shi ya sifanta kansa da kansa. Manzansa sallallahu alaihi wasallam ya fi ku sanin Allah, ce ana a'lamukum billah, ce na fi ku sanin Allah. Saboda haka shi ya tabbatar da wannan. Saboda haka mutum ya canza wannan zuwa ga wani abu daban, to yana yi wa Allah da manzansa gyara ne. Wa sultanihi alqadim, da ikon Ubangiji wanda yake alqadim a nan ana nufin wanda yake ba shi da farko, wato wanda shi yake ba ya da farko. Alqidam a nan ba daidai take da alqadim naka fi dalalikal qadim ba, ko hatta adakar urjunul qadim. Wannan qidam ne wanda yana da farko. Duk wani qidam da ce wani abu da dadde ne. Antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku da daddu ai suna da farko, akwai sanda babu su. To amma qidam ta Ubangiji ba haka take ba. Qidam ta Ubangiji yana nufin ba ya da farko. Min ash-shaytanir rajim, daga shaydan wanda yake la'ananne, wanda Allah subhanahu wata'ala ya la'anta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da mutum ya zo shiga masallaci ya faɗi wannan, to Allah shaydan da kansa zai ce to an tsare shi wannan mutum, an tsare shi daga gare ni tsawon wannan yini, tsawon wannan yini kuma ba zai zamu iko akan wannan mutum ba. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai Ubangiji ya ba mu lada, da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.